London take kira. London take kira, sashin Hausa na BBC ke magana kan mita 16, mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Ahmad Abba Abdullahi ke fatan an wuni lafiya a shirinmu na 8:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa jami'an kiwon lafiya na Amurka na nuna fargabar sabbin nau'in cutar corona da ake ƙara ganowa na iya mai da hannun agogo baya a yaƙi da cutar. A ƙasar Finland an fara shari'ar wani madugun 'yan tawayen da ake zargi da aikata ta'asa a lokacin yaƙin basasar ƙasar Liberia. Yayin da wasu jihohin kudancin Najeriya ke kiran da a ba su izinin kafa rundunonin 'yan sanda na ƙashin kansu. Masana na cewa yin hakan ba abu ne mai sauƙi ba.
A ƙarƙashin tsarin dokar ƙasa wadda muke amfani da shi yanzu, tsaro na matakin tarayya ne, abinda Turanci ake ce ma exclusive list. So in har wannan kiran zai iya tasiri, a taƙaice dai sai an canza shi kundin tsarin mulkin ƙasa.
Yau a jamhuriyar Nijar, jam'iyyun MNSD Nasara da MPR sun ce za su mara baya ga Bazoum Muhammad a zaɓen da ke tafe zagaye na biyu.
Kun san mu da su mun yi aiki shekara 7, manda da ya wuce mun aiki tare da su, mun saba, muna duka group guda. Saboda shine kenan muka ce mu kama mu partikin nan, mu dukan mu samu aiki, ƙasa ya zama tare, hankali kwance.
Dukkan waɗannan da ma wasu rahotanni na nan tafi bayan Mustapha Musa Kaita ya karanto cikakkun labaran duniya.
Shugaban ƙasar Italiya Sergio Mattarella ya buƙaci tsohon shugaban Babban Bankin Turai Mario Draghi da ya yi ƙoƙari ya kafa sabuwar gwamnati. Haɗakar da aka yi a ƙasar a baya ƙarƙashin jagorancin Giuseppe Conte ta wargaje a watan da ya gabata sakamakon yadda ya rinka tafiyar da lamuran annobar corona, wanda hakan ya jawo cikas matuƙa ga ɓangarorin lafiya da kuma na tattalin arziki.
Mario was not only a banker, was a public servant.
Shugaban ƙasar kenan yake yaban Mr. Mario, inda ya ce ba wai aikin banki kaɗai Mario ya ƙware ba, farfesa ne a jami'ar Stanford da kuma wasu jami'o'i. A nasa ɓangaren, tsohon shugaban bankin Turan ya ce Italiya na fuskantar matsi, amma ya yi kirarin cewa yana da yaƙinin za a samu haɗin kai irin na siyasa. Gwamnatin shugaban Amurka Joe Biden ta ƙara tsawaita yarjejeniyar sa ido kan amfani da makaman nukiliya tsakanin ƙasar da Rasha, wanda zai kawo ƙarshe a ranar Juma'a. Yayin sanar da ƙarin wa'adin, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya bayyana cewa yarjejeniyar takaita amfani da makaman, wadda ake yi wa lakabi da New START, ta ƙara saka Amurka da ƙawayenta da kuma duniya baki ɗaya su zama cikin aminci. An fara rattaba hannu kan wannan yarjejeniyar ne a 2010, inda ta sa duka ƙasashen biyu mallakar kawunan makamin nukiliya da bai wuce 1,500 ba. Tun a makon da ya gabata ne shugaba Putin na Rasha ya saka hannu ta ɓangarensa kan tsawaita yarjejeniyar. Wani babban jakadan ƙungiyar Tarayyar Turai da ke ziyara Afghanistan ya bayyana cewa akwai babban haɗari da kuma yiwuwar yaƙin basasa sakamakon ƙara ruruwar wutar rikici a ƙasar. Kwamishinan daƙile rikici da sasanci na ƙungiyar Janez Lenarčič ya ce akwai yiwuwar kasa samun nasara a shirin samar da zaman lafiya wanda aka ƙaddamar a Satumbar bara, wanda ake ta samun jan kafa a kai. Ya bayyana cewa dole ne a yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa an guji wargajewar tattaunawar da gwamnatin Afghanistan ke yi da wakilan ƙungiyar Taliban. Mr. Lenarčič ya ce kusan rabin jama'ar Afghanistan na cikin yunwa, inda ya ce rikicin da ake yi a yanzu ne ya haddasa hakan. To kuna shan labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na BBC. Manyan jami'an lafiya Amurka na gargaɗin cewa yaduwar sabon nau'in corona da ke saurin yaɗuwa kamar irin wanda aka samu a Birtaniya da kuma Afirka ta Kudu kan iya mayar da hannun agogo baya a ci gaban da aka samu na yaƙi da cutar.
Cases remain extraordinarily high.
Still twice as high as the
Daraktar hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta ƙasar kenan take cewa duk da mun ga raguwar adadin masu kamuwa da cutar da kuma waɗanda ake kwantarwa asibiti, har yanzu akwai adadi mai ɗimbin yawa na masu kamuwa da cutar, adadin da ya ninka wanda aka samu a lokacin da cutar ta kai ganiyarta a bazarar bara. Dr. Walensky ta bayyana cewa akasarin waɗanda suka kamu da sabon nau'in cutar a ƙasar sun kamu ne sakamakon ɗabi'u da suka haɗa da rashin saka takunkumi da kuma halartar wuraren taro. An damƙe wasu 'yan sandan ƙasar Mexico 12 sakamakon zarginsu da hannu a kisan mutum 19 kusa da iyakar ƙasar da Amurka. An gano ƙonannin gawarwakin mutanen ne a watan da ya gabata cikin wata mota da aka ƙona a wani daji. Masu shigar da ƙara a jihar Tamaulipas da ke arewacin ƙasar na kyautata zaton akasarin waɗanda aka kashe 'yan cirari ne daga yankin tsakiyar Amurka waɗanda suka biya wasu gungun mutane su yi fitansu cikin Amurka ta iyakan Mexico da jihar Texas. Sun kuma bayyana cewa akwai yiwuwar sa hannun 'yan sanda a mutuwarsu sakamakon wasu alamomi da aka gani a wurin da aka aikata laifin. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Mustapha Musa Kaita da labaran duniyar. To bari mu faro rahotannin daga nan Turai, inda a ƙasar Finland aka fara shari'ar wani madugun 'yan tawayen da ake zargi da aikata ta'asa a lokacin yaƙin basasar ƙasar Liberia. Masu gabatar da ƙara sun ce Jibril Elahima Massaquoi daga Saliyo ya kasance wani kusa a wata ƙungiyar 'yan tawayen da ta yi yaƙi a Liberia daga 1999 zuwa 2003. Ana zarginsa da kashe fararen hula da kuma sojojin da ba a daɗe da karɓe makamansu ba. Hakanan kuma ana zarginsa da aikata fyaɗe da kuma ɗaukar ƙananan yara aikin soji. Jibril dai ya musanta zargin da ake masa, yana cewa shi a lokacin yana daga cikin masu ƙoƙarin sasantawa ne a samar da zaman lafiya. Ga rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana.
Mr. Massaquoi, wanda ke zaune a Finland tun a shekarar 2008, ya musanta dukkanin zarge-zargen da ake masa a kotun, wadda nan gaba cikin watan da muke ciki za ta koma Liberia ko Saliyo domin ci gaba da sauraron shaida daga dabban ganau, tare da ziyartar wuraren da ake zargin an aikata kisan kiyashi a ƙarƙashin umarnin Mr. Massaquoi. A cewar ganau, mutumin da ake tuhuman ya bayar da umarnin kulle wasu fararen hula, ciki har da ƙananan yara, a wasu gine-gine biyu, inda daga bisani kuma aka cinna wa gine-ginen wuta. Mai shigar da ƙara na Finland Tom Laitinen ya yaba wa mahukuntan ƙasarsa saboda jajircewarsu a wajen tabbatar da an hukunta wanda ya dace.
The Finnish police, in this case the National Bureau of Investigation, who just
'Yan sandan Finland a wannan tuhuma, hukumar bincike ta ƙasa, a iya cewa sun tara aradi da kakawai suka je Liberia da farko domin yin yarjejeniya da mahukuntan Liberia domin samun izinin gudanar da bincike, sannan suka shiga daji don gudanar da bincike. Saboda haka dole ne na jinjina musu da yin haka, domin abu ne da ba kowa zai iya ba.
I have to give them a thumbs up for doing that because that's quite extraordinary.
A wani zargin kisan kiyashin kuma da ake masa, mai shigar da kara ya ce an yanka gangar jikin wasu daga cikin mutanen da ya sa aka kashe, inda aka yi masa abinci da naman ya kuma cinye. Masu shigar da kara dai na buƙatar a yanke wa Mr. Massaquoi hukuncin ɗaurin rai da rai, wanda a dokar Finland daidai hukuncin yake da zaman gidan kaso na tsawon shekaru 14. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ce nan da wasu makonni ake sa ran zaman kotun zai koma Liberia ko kuma makwabciyarta Saliyo. Ana kuma sa ran za a saurari shaidu fiye da 80. An dai kashe mutum 250,000 a rikicin Liberia, abin da ya haifar da rikicin ya kai ga makwabciyarta Saliyo.
A gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto da ta haɗa mana. To kabilanci yana daga cikin irin dalilan da ke haddasa irin waɗannan rikice-rikice. Rahotanni daga jihar Edo a kudu maso kudancin Najeriya sun ce mata da dama sun yi zanga-zanga inda suka nemi Fulani makiyaya su bar masu yankin su da ke ƙaramar hukumar Esan. Matan na zargin Fulanin makiyaya da yin garkuwa da mutane a yankin Uromi. Sai dai gwamnatin jihar ta Edo ta ce ba za ta bari wani ya karya doka ba. Garaliya Zubairu da ƙarin bayani daga Abuja.
Bayanan da na tattara sun ce matan sun hau kan titunan Uromi da ke ƙaramar hukumar Esan, inda suka nemi hukumomi su kori Fulani makiyaya da ke jihar.
Matan sun nuna rashin amincewa akan matsalolin da suke samu game da rashin tsaro a yankin, wanda suka ɗora alhaki akan Fulani makiyayan. Bayanai sun kuma ce matan sun toshe hanyoyi, abinda kuma ya kawo tangarɗa ga zirga-zirgar ababen hawa da na mutane. Alhaji Badamasi Sale shine shugaban 'yan arewa mazauna jihar Edo.
To su mata abin da suke cewa da suka fito suna yin zanga-zangar shine ba sa son Fulani a ɓangaren su. To amma alhamdulillahi ainihin su hukumar jami'an tsaro sun dace ɗinsu, sun kuma ƙoƙarin inda ake ganin za su da fitina, sun yi ƙoƙarin sun dakushe wannan ainihin, wato ainihin farkon ainihin yadda matan suka fito. Wannan shine ainihin dalilin zanga-zanga ɗin.
Matan na zargin Fulani makiyaya da garkuwa da mutane a yankin domin karɓar kuɗin fansa. Sai dai Alhaji Yaro ya ce matsalar da ke tsakanin mazauna yankin Uromi da Fulani makiyaya ba ta yau ba ce.
Eh, matsalar da ke tsakanin su matsala ce wadda take ba matsala ce ta yau ba. Dama tsakanin da yake a wuraren akwai manoma, kuma yawancin Fulani suna da rugaye a wannan yankin sosai. So mutum kisa al'amarin halin da ake ciki kan maganan makiya da manoma a ƙasar nan.
Bayanan sun kuma ce tuni aka soma nuna wa Fulani makiyaya wariya a wasu sassa na jihar Edo, kamar yadda shugaban 'yan arewa mazauna jihar Edo, Alhaji Badamasi Sale, ya bayyana.
Akwai 'yan banga da aka shi gwamnan jiha ya naɗa a wani lokal game ana ce masa Udo da kuma Goba zuwa ana kiran wani local government. Sun je sun kwaso Fulani 13, Fulani dattijawan Fulani suka gani kawai suka kamo su, suka ce wa'annan kinafas ne. Da aka zo da su, dattijawa ne, ba ma yaro a cikinsu ɗan shekara 40. Suka zo wannan, nima ina daga cikin wa'annan muka bi ainihin maganan da mu da sarkin Fulani na jihar Edo muka ga muka tabbatar cewar wannan abin da su 'yan sintirin suke yi ba zai haifi ɗa mai ido ba.
To sai dai kuma mai ba gwamnan jihar Edo shawara, Sira Haisu Usman, ya ce gwamnati ba za ta lamunta da wariyar da ake nuna wa Fulani makiyaya ba.
Nan magana gaskiya ne, musamman nan sashen abin da ya shafi Auci, inda garkuwa da mutane ya fi yawaita. To gaskiya ko ba ma Fulanin ba, to ko wasu Hausa ma ana nuna musu irin wannan wariya, amma kan shi mai girma gwamna mutum ne wanda yake yana da hankali kuma yana da tunani, kuma bai iya wato kawo husuma tsakanin mutane wanda yake yaruka daban-daban. To idan ya samu wannan, gaskiya zai sa musu matakan tsaro sosai. Abin da ana yin shi ne a ɓoye, ba wai irin a bayyane ba ne haka.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin shugabannin Fulani makiyaya da ke jihar Edo, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Ko da yake Fulani makiyaya sun sha musanta zarge-zargen da ake musu. Raliya Zubairu, BBC Hausa, a Abuja, Nigeria.
To irin waɗannan rikice-rikice a Najeriya ne ke sa wasu kiran da a ƙyale jihohi su kafa rundunonin 'yan sanda nasu na kansu. Yanzu haka wasu jihohin ƙasar, musamman ma a kudu, sun fara irin wannan kira gwamnatin tarayya cewa a baiwa kowace jiha ikon kafa rundunar 'yan sanda nata na kanta. Su nuna cewa ta wannan hanyar za a iya samun nasara wajen daƙile duk wasu matsaloli da ke addabar al'ummominsu. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, na ɗauke da wannan rahoton.
Kiran na baya-bayan nan ya fito daga 'yan majalisar jihar Legas waɗanda bakinsu ya zo ɗaya kuma suka buƙaci a samar da 'yan sandan mallakar jiha. Buƙatar kafa 'yan sandan jihohi a kowace jiha a ƙasar nan, kamar yadda aka bayyana, zai taimakawa kowace jiha wajen magance matsaloli da suke fuskanta. Kakakin majalisar dokokin jihar Lagos, Right Honorable Mudashiru Obasa, ya miƙa wannan buƙata zuwa mataki na sama. Dr. Kabiru Adamu, ɗaya daga cikin masu ido a harkar tsaro a Najeriya da yankin Sahel, ya ce wannan al'amari abun dubawa ne.
A ƙarƙashin tsarin dokar ƙasa wadda muke amfani da shi yanzu, tsaro na matakin tarayya ne, abinda turanci ake ce ma exclusive list. So in har wannan kiran zai iya tasiri, a taƙaice dai sai an canza shi kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda kuma majalisa na tarayya tana nan yanzu ta kafa kwamiti wadda shi mataimakin shugaban majalisa dattawa shi ne yake shugabancin wannan kwamiti. Kuma sun ko jiya ɗin nan ya ambaci cewa sun karɓi bukatoci na jama'a.
Kusan guda 200 da wani abu akan abubuwa daban-daban. A cikin wayannan bai duk da yake bai ambaci wannan batu na 'yan sanda a matakin jiha ba, to muna sa ran haka ɗin.
Wasu daga 'yan ƙasar da ba su da ra'ayi kamar na kudancin ƙasar na cewa bai kowace jiha ikon kafa rundunarta na iya zuwa da musguna wasu da ƙabilarsu ko addini ko kuma yanke su ba ɗaya ba. Dr. Kabiru Adamu ya ce
yanzu a yanayin da muke ciki, inda ake amfani da bambanci na ƙabilanci na ɓangaranci a musguna ma wa'yansu, to ba ƙaramin hatsari ba ne idan aka ba ma jihohi da matakai wanda suke ƙarƙashin jihohi, wato local government kenan, mallakar 'yan sanda nasu na kansu. A wuraren da ma ba su da shi, muna ganin yadda gwamnoni da sauran suke amfani da jami'an tsaro na tarayya kenan suke biyan bukatarsu. To lallai wannan ba ƙaramin hatsari ba ne.
Wasu dai na cewa tuni wasu daga jihohin ƙasar suka fara ɗaukar matakan ƙara samar da tsaro kamar na ƙungiyoyin sintiri wanda a yankin Yarbawa aka kafa Amotekun, ko da yake jihohin kudu maso yammacin ƙasar sun nuna ƙungiyar Amotekun ba ta da nasaba da ƙoƙarin kafa rundunar 'yan sanda da sannu-sannu za ta kai su ga ikon samar da rundunar 'yan sanda a jihar. Samar da rundunar 'yan sanda a jihohin Najeriya wanda akasari shiyoyin kudancin ƙasar ke kira na cikin muradun wasu daga cikinsu da suke neman a baiwa jihohi ƙarfin faɗa a ji, amma kuma a samar da gwamnati tsakiya mai rauni kan jihohin. Sai dai ana hasashen cewa wannan kira zai iya fuskantar cikas sakamakon sai waɗannan bukatu nasu sun wuce karatu da muhawara a Majalisar Dokoki ta Tarayyar Najeriya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za a iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Nan gaba a cikin shirin za mu sake koma Najeriya, inda za a ji cewa yau ne a Kano aka yi jana'izar fitaccen malamin tarihin nan Farfesa Dahiru Yahaya. Amma yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda a yau jam'iyyun nan biyu da suka zo na uku da na huɗu a zaɓen shugaban ƙasa zagayen farko, MNSD Nasara ta Seini Oumarou da MPR Jamhuriya ta Albadé Abouba, suka ba da sanarwar mara baya ga Bazoum Muhammad na jam'iyyar PNDS Tarayya a zaɓen ranar 21 ga wannan wata. Yayin bukukuwan da suka shirya ne suka fitar da wannan sanarwa. Wakilinmu Cima Isuhu ta halarci tarukan biyu, ga kuma rahotonta.
Irin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙen da suka mamaye cibiyar jam'iyyar MNSD Nasara bayan da wakilan da suka hito daga jihohin ƙasar suka jefa ƙuri'a ta ci gaba da ƙawancenta da jam'iyya mai mulki ta PNDS Tarayya kenan. Bayan kwashe tsawon lokaci ana jira ne, jam'iyyar MNSD Nasara ta ƙare da hiddo sanarwarta don bayyana ɗan takarar da take marawa baya a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar da za a yi ranar 21 ga wannan wata da muke ciki. Bayan kammala taron ne wakilan jihohin takwas suka gudanar da muhawara da ta ƙare da zaɓe. Daga cikin wakilai 247, 246 ne suka goyi bayan takarar Muhammad Bazoum na jam'iyya mai mulki ta PNDS Tarayya. Malam Adamu Yayi, mataimakin shugaban jam'iyyar ne a reshen Tawa, ya karanto sanarwar kamar haka.
Biro na jam'iyya MNSD Nasara na ƙasa duka gaba ɗaya, bayan ya zamna ya yi nazari da tunani mai zurfi, yau 3 ga watan Fabrairu, dangance da dokokin tsarin partinmu, ya ɗauki matakin ne na daidai, ya ce ya yi na'am da program na ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya. Domin saboda wannan tana kira ga 'yan jam'iyya maza da mata da magoyan bayan jam'iyya da partuttuka na ƙawance waɗanda a tare da jam'iyya MNSD, cewa da APR, duka gaba ɗaya militankinsu su kawo goyon baya 100% su zaɓi ɗan takara PNDS Tarayya Mohamed Bazoum ga zagaye na biyu wanda za a tsara 21 ga watan Fabrairu.
Ita ma a nata ɓangare, da maraicen yau ne jam'iyyar MPR Jamhuriya ta Albadé Abouba ta bayyana ta matsayar kaɗan takarar jam'iyya mai mulki Muhammad Bazoum, kamar yadda aka karanto cikin wannan sanarwa.
To, mun ga mu mutane dai ne yanzu ya kamata da ake deuxième tour mu saba kandidatin da za mu kama ma. Partikin ta Yi réunion da bureau politique, ta yi réunion comité central executive na parti duka, aka daidaita aka ce a ɗauki ɗan takara na PNDS Tarayya Bazoum Muhammad. Kun san mu da su mun yi aiki shekara 7, manda da ya wuce mun aiki tare da su, mun saba, muna duka group guda. Saboda shine kenan muka ce mu kama mu partikin nan, mu dukan mu samu aiki, ƙasa ya zama tare, hankali kwance, don mun ga program kin shi yanzu, security da problem kin population da komi da komi ya kuwa cikin program kin yana ta daidai da abun mu ma guri mu na partikin namu.
Da waɗannan jam'iyyun biyu da suka shiga ƙawancen na ɗan takara Bazoum Muhammad ne, lissafi ya nuna gabaki ɗaya 'yan takarar shugabancin ƙasar da suka samu kwatankwacin kashi 62 cikin 100 na ƙuri'un da aka ƙirga a zaɓen ranar 27 ga watan Disamba da ta shuɗe ne kawo yanzu suka haɗu wuri ɗaya don tunkarar ɗan takarar ƙawancen adawa na kafa 2021 Alhaji Muhammad Usman a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Niger.
To a gaida Cima da wannan rahoto. Shirin tabbatar da adalci wajen samun allurar rigakafin corona a duniya, COVAX Initiative, ya wallafa sashen farko na wucin gadi kan rabon rigakafin tsakanin ƙasashe. Manufar hakan ita ce samar da bayanan da gwamnatoci da hukumomi ke buƙata don tsara shirin allurar rigakafin a matakansu na ƙasashe. Ga rahoton Mutare Adamu Bawa.
Rahoton ya ce manufarsa ita ce samar da wani jadawalin wucin gadi ga ƙasashe don su samu damar bullo da tsare-tsare gabanin raba adadin allurar rigakafi a karan farko. Don haka ya yi jan hankalin cewa hasashen na iya sauyawa. Rahoton ya ƙunshi bayanai akan tsarin rabon ɗigon allurar rigakafin AstraZeneca da Oxford miliyan 240, sai kuma ɗigon allura miliyan 96 a ƙarƙashin sayan oda, waɗanda ake sa ran fara karɓa cikin wata ukun farko ya zuwa tsakiyar shekara. Ya kuma ƙunshi bitar rabon allura miliyan 1.200 ta musamman na zagayen farko a ƙarƙashin shirin buƙatar gaggawa. Ya zuwa ranar 6 ga watan Janairu, shirin COVAX ya ba da dama ga ƙasashen da ke cikinsa su gabatar da buƙatar samun takaitaccen adadin farko na allurar rigakafin Pfizer da BioNTech da ke buƙatar matsanancin sanyi. Jimillar ɗigon rigakafin za ta wadaci aƙalla kashi 3.3 na ɗaukacin jama'ar ƙasa 145. Haka kuma a cewar rahoton, matakin ya dace da burin yi wa aƙalla kashi 3 cikin 100 na jama'ar dukkanin ƙasashen da ke cikin shirin a farkon shekarar nan, abin da zai iya kare rukunin mutanen da suka fi fuskanta hatsari kamar ma'aikatan lafiya. Jadawalin ƙasashen da za su ci gajiyar shirin ya nuna cewa Indiya ce ke kan gaba da yawan ɗigon allura miliyan 97,164, sai Najeriya mai adadin allura miliyan 16. Akwai ƙasashe irin su Nijar da za su samu miliyan 1,872, Kamaru za ta samu miliyan 2,052, Ghana miliyan 2,412. Muktar Adamba, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, yau a Kano ake jana'izar fitaccen malamin tarihin nan Farfesa Ɗahir Yahaya. Farfesa Ɗahir Yahaya ya rasu ne a asibiti bayan gajeriyar rashin lafiya. Farfesa Yahaya ya rasu ya bar mata uku da 'ya'ya.